Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Sakayyar Allah Ne. Wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi. Wanda ni Mama Al'amin zan dinga gabatar muku da shi a cikin wannan channel tamu mai taken Kundin Hausa Novels. A sha sauraro lafiya. Matashiyar budurwa ce take tafiya cikin nutsuwa wanda shekarunta ba su gaza 17 ba. Sanye take da yunifom, hannunta riƙe da jaka, da alamu Islamiyya za ta je. Tafiya take kanta a ƙasa, dalili kuwa layinsu ya kasance gurin zaman samarin layinsu, wato majalisa. Shi yasa ba ta marmarin ɗaga kanta balle ta haɗa ido da wani sabida masifar kallo gare su. Imran yana ganin ta ya ce wa abokinsa Shams, "Shams, ga fa mutuniyar ta taho, yau na ji a raina za ta kula ni." Shams ya ja tsaki ya ce, "Ni fa na rasa abin da ka gani a jikin waccan yarinyar. Wallahi kana bani haushi wallahi." Imran ya murmushin takaici sannan ya ce, "Ni fa daɗina da kai bahago ne kai, ba ka da tunani ko kaɗan. Bahaushe ya ce ɗan hakin da kake rainawa shi yake tsone maka ido. Ni na ga abin da na hango, kawai ka zuba min ido." Wannan cacar bakin da suka tsaya yi ya ja hankalin Imran, bai san lokacin da budurwar ta wuce ba. Shams ne ya ce, "Masoyinta, bita za ta ɓace maka." Da sauri ya bi bayanta yana sassarfa, cikin rawar murya ya ce, "Ruki, haba masoyiyata, ya za ki dinga wahalar da ni? Ki saurare ni ki ji abin da yake tafe da ni, please." Ruƙayya ba ta kalle shi ba balle ta san yana magana, ci gaba da tafiya ta yi, ranta yana mata suya sabida tsananin tsanar Imran da zuciyarta take yi. Rashin maganar Ruƙayya bai saka ya jawo shi ba illa ƙara magiya domin ta yi mishi magana. Tsayawa ta yi cak kamar wadda aka kafe, murya a shaƙe kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Please Imran, ka ƙyale ni, ba na son damuwa a cikin rayuwata. Ni fa abba na ya hana ni kula saurayi, don haka ba za ka saka na saɓa wa mahaifina ba, sannan ni ba na son kuma ba zan taɓa ƙaunar ka ba." Maimakon ya jawo shi, wani daɗi ne ya cika shi da ya ji murya abar ƙaunar tashi, ya san tunda ta kula shi komai ya zo ƙarshe. Kallonta ya ƙara yi da nuna kulawa sannan ya ce, "Ruki, ni fa mai ƙaunar ki ne. Na yi miki alƙawarin babu wanda zan nuna ma soyayya." Kallon shi ta yi da alamar mamaki a fuskarta sannan ta ce, "Imran, na faɗa maka mahaifina ya gargaɗe ni da mu'amala da kowane irin saurayi. Na roƙe ka kar ka shiga rayuwata. Mahaifina ya faɗa wa malamanmu idan suka gani da saurayi su ɗauki mataki mai tsauri a kaina, sannan su faɗa mishi. Na roƙe ka ka ƙyale ni. Wai don Allah me yasa ba kya jin tausayina ne?" Murmushin takaici ta sannan ta ce, "A tsakanin kai da mahaifina wa ya fi cancanta da na tausayawa? Ni, sabida ni duk rintsi dole mahaifinki ya bar ki ki aure. Shi yasa nake son na shiga rayuwarki." Ji yayi ta ce, "Inna lillahi, na shiga uku, yau kashina ya bushe." Inda take kallo idanun shi hango Ustaz Garba, malamin su Ruƙayya. Murmushi ya sannan ya ce, "Yanzu tsoron shi kike ji haka?" Hawaye ya fara gangarowa daga idanuwanta sannan ta ce, "Yau ka jawo min masifa, na yi da na sanin wannan tsayuwar da muka yi da kai." Wucewa ta yi fuhu kamar wadda iska ta ɗauke sai cikin makarantarsa ta shige, zuciyarta na dukan uku uku, bata wata wata ba ta faɗa cikin ajinsu. Zama ta yi kusa da ƙawarta Maryam tana fama haki. Maryam ta kalle ta cikin mamaki sannan ta ce, "Ruki Abdul, ya na ganki a rikice kamar wadda aka biyo ki da bulala za a daka?" Ajiyar zuciya ta wanda ya ja hankalin 'yan ajin nasu, magana ta fara cikin kuka sannan ta ce, "Maryam Ishaq, na shiga uku na yau. Wallahi na san yau Ustaz Garba sai ya kusa kashe ni, na shiga uku." Maryam dubanta ta yi da alamar tambaya kafin ta buɗe baki da tambayi Ruƙayya, sai jin muryar Lukman suka yi yana cewa, "Ruƙayya Abdul, wai ki je iji Ustaz Garba, yana ofis ɗin headmaster, ya ce yanzu yanzu suna jiran ki." Jikin Ruƙayya ya ƙara rawa kamar ana kaɗa ta don tsananin tsoro, cikin rawar murya ta ce, "Lukman, su nawa ne? Gaskiya na zo wucewa ne ya ce na kira ki, amma ban san ko su nawa ba ne." Hawaye zafafa suka dinga kwaranya a kyakkyawan idanunta, juyowa ta ce wa Maryam, "Zo ki raka ni, wallahi tsoro nake ji." Babu musu da tashi suka yi waje.
Maryam ta tambaye ta lafiya kuwa, amma ta kasa bata amsa. A bakin ofis suka kwaɗa sallama, umarni aka bayar su shigo, cikin nutsuwa suka shiga ciki. Durƙusawa suka yi, sannan Ustaz Garba ya ce, Ruƙayya da Lukman. Da Lukman ya je mai ya ce miki? Murya na rawa ta ce cewa ya yi wai na zo in ji ka. Rai a ɓace ya fara magana. Oh, sabida kun raina mu shine za ku zo ku biyu. Haɗa baki suka yi gurin faɗin, wallahi Ustaz ba haka ba ne, ka yi haƙuri. Kallon Maryam ya sannan ya ce, daga yau idan ba a ce ke ba, kar ki ƙara saka kanki, ina fatan kin ji. Eh, na ji Ustaz, insha Allah ba zan ƙara ba, na yi kuskure. To tashi ki tafi aji. Sannan ku fara muraja'a kafin na zo. To Ustaz, na gode. Tashi ta jiki na rawa, wani daɗi ne ya kama ta saboda Ustaz Garba akwai duka. Ta ci sa'a da yau jikinta bai faɗa mata ba. Dubansa ya kai wajen Ruƙayya sannan ya ce, yanzu dama duk irin nasihar da nake yi miki ashe baya shiga kunnuwanki? Ba yau na fara ganin ki da wannan yaron ba, kawai na ƙyale ki ne na ga gudun ruwanki. Yau babu abin da zai hana na faɗa wa Alhaji saboda amanar da ya ba mu, sannan mu kuma mun karɓa. Yanzu je ki wanke ban ɗakin makarantar nan gaba ɗaya. Mutuniyar kawai, tashi ki bani guri. Cikin kuka ta ce, Ustaz, wallahi ba laifina ba ne, shi ne ya. Wata tsawa ya daka mata har sai da kayan cikin ta ya kaɗa don tsoro, sannan ya ce, ki min shiru, ban tambaye ki ba, mara ji kawai. Tunda mu kin raina mu, za ki yi wa abbanki bayani. Fita ya yi sannan ya bata umarni ta tashi ta gama aikin da ya sa ta. Durƙushewa ta tana kuka mai tsuma zuciyar ma'abocin tausayi, ta ci kuka ta ƙoshi sannan ta tashi ta wanke ban ɗakin da ya yi matuƙar datti. Bakinta cike da yawu ta koma ofis, da yake Ruƙayya Allah ya bata ƙyanƙyami. Ustaz Garba sai da ya mata bulala guda 10 a hannu sannan ya bata damar tafiya aji. Hannu a kumbure ta shiga aji tana kuka mai ban tausayi. ‘Yan ajin su binta suka yi da idanu kawai, kowa na son ya ji wane laifi Ruƙayya ta aikata. Duk da sanin kansu ne Ruƙayya ba a taɓa kama ta da laifi ba balle a dake ta. Sai dai idan laifin aji ne a saka kowa, amma ba wai ita kaɗai ba. Ba ta fi minti 30 da shigowa ba aka kaɗa ƙararrawar tashi, kowa na sauri ya tafi gida saboda hadarin da ya haɗu. Amma ta ɓangaren Ruƙayya ba haka ba ne, tsoro da fargabar faruwar komai ne cushe cikin zuciyarta. Ta san yau arangamarta da abban nata ba mai kyau ba ne, tunda Ustaz ya tabbatar mata sai ya faɗa mishi. Yayyafi aka fara, da alamun ruwan so yake ya ƙarfi, ɗaga idanun da za ta yi Imran ta gani riƙe da lema yana kusantar inda take. Habawa ƙafa, me na ci ban baki ba? Wani irin kwasa da gudu da ta yi ba ta yi birki ba sai a ƙofar gidansu. To fa, ba a nan gizon yake saƙar ba. Gashi dai ta zo ƙofar gida amma ta kasa shiga ciki saboda tsananin tsoron abbanta. Ji ta yi an taɓa ta ta baya, a firgice ta jiyo. Aron gama ta da idanun abbanta kafin ka ce mu Ruƙayya ta saki fitsarin da ya cika mata mara. Ya lura Ruƙayya tana cikin firgici amma sai ya danne a ransa. Cikin murya mai zubi da tabasawa ce, meye na laɓewa a ƙofar gida, ko baki da gaskiya ne? Murya na rawa ta ce, ya Abba, ina da gaskiya, dama so nake na. Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, shiga ciki zan shigo ki min bayanin meye na tsayawa a waje. Iko sai Allah. Na ga shi ya tambaye ta. Za ta ba shi amsa ya katse ta. Iyaye mu sani yadda muke da haƙƙi akan ‘ya'yanmu, su ma suna da haƙƙi a kanmu. Allah ka ba mu ikon tarbiyya yadda ya kamata, amin. Shiga gida ta yi jiki na rawa kamar ana kaɗa ta da mazari. Dan Anti Sailuba ta yi arangama da Anti Sailuba ta yi arangama a tsakar gida. Tsugunnawa ta yi ta gaida ta, wata muguwar harara ta watsa mata wadda ya fi mari zafi. Lalle wannan rayuwar idan da sabo ta saba, amma kullum addu'ar ta Allah ya kawo mata ƙarshen wannan wahalar. Za ta shiga ɗaki ta ji an ƙwala mata kira cikin izza. Babu zaɓi haka ta dawo gurin da ake kiranta, cikin ladabi ta ce, ga na anti. Ya matsa fuska ta yi sannan ta ce mata, ga wancan wanke-wanken ki je ki yi shi sannan ki ɗaura mana girkin dare. Duban da ta kai wajen Anti Sailuba sannan ta ce, Anti, yau mama Hauwan ba ta zo ba ne? Wani kallo ta yi mata sannan ta ce, oh, yau na shiga uku. Yanzu Ruƙayya dan na sa ki aiki shine zaki nemi ki zage ni? Can kuma ta ware murya alamar masifa sannan ta ce, to marar mutunci, ni na cewa Hauwan ta tafi babu aiki kuma ke ne niyyar ki duk aikin gidan, mara tarbiyya. Hawaye tuni sun wanke fuskar Rukayya, a zuciyarta ta ce, ya Allah ka kawo min ɗauki a rayuwata. Gida babu daɗi, makaranta babu sauƙi. Idan na fita kuma idan na kuma fita babbar barazanar lafiyata.
Ya Allah, ka duba maraici na don darajar Annabi da Alƙur'ani. Tsawa ta ji an doka mata, "Tashi ki bani guri, munafuka kawai. Wannan a cikin halin uwarki babu abin da kika bari. Wallahi ko kukan jini zaki sai kin yi mana girki." Haka Ruƙayya ta ajiye jakarta a bakin kicin ta fara aikin da aka saka ta. Jalof ɗin taliya ta dafa musu wanda ya ji busasshen kifi. Bayan ta gama ne ta haɗa kwanukan ta wanke, sannan ta ɗaura alwalar magariba ta shiga ɗakinta. Tun bata idar da sallah ba ta ji Anty Sailuba na ƙwala mata kira tare da balbalin masifa tana sallama. Ko addu'a ba ta yi ba ta nufi falon, tana isa durƙusawa ta yi a gabanta. Magana ta fara kamar za ta dake ta tana cewa, "Wai Ruƙayya, rainin da kika yi min har ya kai haka? To wallahi ko mahaifinki bai isa na saka shi min san ran shi ba balle ki." Jiki a sanye ta matso gaban Anty Sailuba, sannan ta haɗiye wani yawo mai ɗaci, sannan ta ce, "Anty, ki yi haƙuri idan laifi ne miki." Wata dariya ta yi mai kama da ta mahaukata, sannan ta ce, "Oh, dan iyayenki baki san abin da kika yi ba, wai har za ki gama girki ba za ki zo ki shaida min ba, sai dai na zo na ga ba nan? To wallahi haƙurin ne da ke a da yanzu ba zan iya ba. Bari mahaifinki ya zo za ki faɗa mishi dalilin da ya sa kika raina ni." A tsorace ta bawa antin haƙuri, domin idan akwai abin da Ruƙayya ta tsana bai fi ɓacin ran mahaifinta ba. Haka ta yi ta bata haƙuri, amma ita ko a jikinta. Wani daɗi ne ya kama ta saboda burinta ta ga Ruƙayya cikin damuwa mai tsanani. Suna cikin wannan cakwakiyar Abba Ruƙayya ya doka sallama, dukkaninsu suka amsa mishi. Zuciya a dagule, kallon siyasa na ya ce, "Lafiya na ganku a hargitse?" Anty Saliba ta yi mishi wani irin kallo na rashin mutunci, sannan ta ce, "Wannan 'yar iskar 'yar taka ce take neman ta zage ni. Shi ne na ce ko kai baka isa ba balle ita." Rai a dagule ya juyo gurin Ruƙayya baiwar Allah, cikin wata irin murya ya fara zazzaga mata masifa kamar haka. "Wato Ruƙayya, ke baki da mutunci ko? Har kin kai matsayin da zaki zagi antinki? To wallahi ki sani akan matata zan iya la'antar ki bi duniya." Hankalin Ruƙayya ya ƙara tashi, jikinta har rawa yake wajen bawa Abba da Anty haƙuri, sannan ta yi musu alƙawarin ba za ta ƙara ɓata musu rai ba. Haka duk suka watse suka bar ta a durƙushe tana rusa kuka kamar wadda ranta yake ƙoƙarin fita. Babu mai lallashi, haka ta yi kukanta ta gaji ta tashi. Bata nufi ko'ina ba sai toilet, ta kama ruwa sannan ta ɗauro alwala bayan ta yi sallar isha'i, sannan ta yi addu'o'i. Ta kai ƙarfe 12 a zaune tana faɗa wa Allah damuwarta. Sannan ta tashi zuwa kicin domin ɗaukar abincinta. Ko da ta je babu komai a ciki, da alamu an cinye. Haka ta dawo ɗaki ta ƙara tada kabbarar sallah bayan ta yi nafulfulu. Ta zauna yin addu'a, nan bacci ya ɗauke ta sai jin kiran sallar asuba ta yi. Lokacin da ta fito yin alwala gidan shiru, babu wanda ya tashi. Har za ta ƙwanƙwasa ɗakin abban nata sai wata zuciyar ta hana ta. Da yake ita take tashin yin sallar asuba. Ruƙayya Allah ya hore mata yawan ibada, babu sallar da take wuce ta. Bayan ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta share ɗakin da ta yi mopping. Ta share falon gidan ta yi mopping, sannan ta yi wanka ta shirya tsaf domin tafiya makaranta. Har ƙarfe 7:30 shiru babu wanda ya fito, sai ta yanke shawarar ƙwanƙwasa ƙofar saboda ta samu abin da za ta ci kafin ta tafi. Ta ƙwanƙwasa sau biyu sannan ta dawo ta zauna akan kujera tana jiran ikon Allah. Shiru shiru kamar an aiki bawa garinsu. Har ta tashi za ta tafi sai ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Komawa ta ta zauna, Anty Sailuba ce ta fito tana miƙa alamar barcin bai ishe ta ba. Ta yi hanyar toilet sai Rukayya ta fara magana murya na rawa, "Anty, ina kwana?" Ta amsa da lafiya. Rukayya ta ƙara cewa, "Anty, dama zan tafi makaranta ne, shine nake son a bani ko biredi ne na ɗan ci. Wallahi yunwa nake ji." Wani dariyar mugunta ta yi sannan ta ce, "Sarkin munafukai, to ba zan ba da biredin ba, idan kuma za ki kwata to bismillah." Tana gama faɗa ta shige toilet abinta. Rukayya ta girgiza kai sannan ta tashi ta ɗauko jakarta ta fita domin tafiya makaranta. Allah sarki Rukayya baiwar Allah. Da yunwa ta kwana sannan gashi haka za ta je makaranta. Duk abin da za mu yi mu tuna akwai ranar sakamako, ranar da Allah yake kama duk wani azzalumi mai laifi. Dan Allah ya haɗa ki zama da ‘yar mijinki, wato da Allah kike jayayya ko? Take yana jiran kowa a madakata. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. A bakin gate ta ci karo da Mama Hauwa mai aiki, Rukayya ta gaida ta cikin ladabi, Mama Hauwa ta amsa haɗi da kulawa. Za ta wuce sai Mama Hauwa ta ɗauko ₦50 ta miƙa wa Rukayya haɗi da cewa, "Tsohuwa, ga wannan kya sayi goro a makarantar." Da yake sunan jikarta ne.
Rukayya ta yi murmushi sannan ta ce, "Haba Mama Hauwa, idan ban baki ba ai ba zan karɓi naki ba, na gode, ki bar shi." Mama Hauwa ta tsuke fuska alamar ranta ya ɓaci. Ƙara miƙa mata kuɗin ɗaya sannan ta ce, "Haba Rukayya, ai gani nake mun zama ɗaya da ku. Idan har baki karɓa ba na san matsayin da kika ɗauke ni." Wata fara'a ta wadda ya ƙara fidda kyan fuskar da sannan ta sa hannu ta karɓi kuɗin tana godiya. Da yake Mama Hauwa babu abin da bata sani ba dangane da halin da Rukayya take ciki, shi yasa take matuƙar tausaya mata. Lokacin da Rukayya ta ƙarasa makaranta, tuna an fara tsaron makara, haka ta shiga ayarin 'yan makara. Malam Kabiru sai duka yake kamar an aiko shi. Ita ma Rukayya ta samu nata rabon saboda Malam Kabiru ya tsani Rukayya sosai. Duka yayi na ƙin ƙarawa sannan ya sa ta wankin banɗaki. Ita dai Rukayya bata shiga class ba sai bayan an fito break. Dama ta ba wa classmate ɗinta jakarta da ta far mata da shi class. Cikin hanzari ta tafi ɗaukar ₦50 ɗin da Mama Hauwa ta bata, saboda an kusa a buga ƙararrawar komawa class. Ko da ta je, jakarta a buɗe take alamar an ɗauki wani abu. Babu lungu da saƙon da Rukayya bata duba ba, amma babu kuɗin, babu dalilinsu. Shiru ta zauna ta yi a zuciyarta tana gode wa Ubangijinta. Ta san lallai jarrabawar Ubangiji babu ta inda baya jarabtar bawansa domin ya gwada imaninsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da ni Maman Al'amin a koda yaushe.